Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewar yayin da al'umma ke ci gaba da karɓar kebul na azabatul ula wai tsohuwa ta ji bel kan gashin kumar da al'ummar ƙasar nan ke fuskanta na canjin kuɗi, kwatsam kuma sai aka ji ƙungiyar dillalai ta ba da sanarwar rufe dukkanin gidajen mai a ƙasar nan. Wannan fa shine rana zafi inuwa ƙuna. Wani mutum da ya auri 'yar social media ƙarshe dai ya gwammace kiɗa da karatu, domin kuwa ya tsinci talatarsa a Laraba. Za mu je da ita ma wata kotu ta ba wani mutum 'yancin yin damar yawo tsirara ko a ƙasa ko a babur ko a keke. Ka faji yadda guguwar 'yanci take juyawa mai sauraro. Ita ma wata kotun shari'ar musulunci a nan Kano ta yanke wani aljani mai kilago ɗaurin watanni 6 sakamakon samunsa da cinikayyar ƙwaya a cikin ruwa. Waɗannan da ma wasu na nan tafe a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. A yayin da ya rage kwanaki 3 da wa'adin da babban bankin ƙasa CBN ya sanya na daina amfani da tsofaffin kuɗin ₦1,000 da ₦500 da kuma 200, al'ummar ƙasar nan na ci gaba da fuskantar matsin lamba da kuma yanayi na rashin takardun kuɗaɗe a hannun al'umma. Kamar yadda ya gabata dai a ƙarshen makon da ya gabata ne babban bankin ƙasar ya ce ya ƙara waɗancan wa'adi na mako guda. Yanzu dai abin da ya rage shine mu ga yadda waɗannan kwanaki 3 za su rage, mu kuma ga abin da zai biyo baya. Wakiliyarmu Maryam Zubairu Gaya ta zagaya zuwa bankuna a nan Kano don ganin yadda take wakana, musamman ma masu ƙoƙarin cire kuɗi da kuma masu ƙoƙarin shigarwa.
Sunana Salu Idris Sale.
To gashi na ganka a banki, me ka zo yi?
Wallahi na zo cirar kuɗi ne.
Tun ƙarfe nawa?
Tun ƙarfe 3 dare nake.
To zuwa yanzu ka samu shiga?
Eh, gaskiya da yake ni ne namba na 14 na samu gaskiya.
Suka baka?
10,000.
To gaskiya dai mu mun zo banki wasu sun shiga, amma akan kanta ₦5,000 ake bayarwa.
To an gaida Maryam Gaya. Har ila yau su ma marasa lafiya da masu jiya asibitoci na ci gaba da kokawa kan rashin kuɗin da za su biya domin ganin likita ko kuma siyan magani. A wani zagaye da wakiliyar Hafsa Abdullahi ta yi zuwa wasu asibitoci, ta iske yadda marasa lafiya suke zaune jungun-jungun sakamakon rashin cash da za su sai magani, kuma galiban asibitocin sun ƙi karɓar transfer.
A muna fuskantar wahala sosai, saboda in mun zo wajen biyan kuɗin maganin ma tun daga gida ma kuɗin da zaka samu ka taho ma asibitin ma wahala shi.
Ni kin ganni nan yaro na ne ba shi da lafiya, amma kuma da zan taho ma wala ko kwandalar da zan taho ban da ita. Sai rancen kuɗin mota ne na taho. In aka rubuta magani ma sai dai in suna amfani da POS in ba su, in ba su da shi in haƙura da siyan magani yana je gida na nema.
To sai dai har yanzu ne masana tattalin arziki na alakanta rashin zagayawar kuɗaɗe da rashin tsari da babban bankin ƙasa ya zo da shi. Dr. Abdulsalam Kani masani ne a ɓangaren tattalin arziki a kwalejin Sa'adatu Rimi da ke nan Kano, ya yi ƙarin haske kan wannan yanayi na tashin hankali da al'umma suke ciki.
Kamata ya majalisar jihar Kano da gwamna da duk wani mai ruwa da tsaki, muna musu godiya, sun je sun gana da shugaban ƙasa an ba shawari. To da Allah ya ƙoƙari a samar da wani monitoring, independent monitoring team da zai kewaya kamar yadda aka riƙa kewayawa gidajen mai ƙarƙashin ita hukumar mai yaƙi da rashawa da cin hanci, a je banki banki, sannan CBN ta ba wa gwamnati kamar yadda mu ma ta mana alkawari su ba mu, mu san cewa bankunan da ake da su a Kano, banki A duk inda ya ga branch ɗinsa ga kuɗin da aka bashi, za mu taimaka wajen bibiyar wannan abin nan.
Dr. Abdulsalam Kani kenan, malami a kwalejin Sa'adatu Rimi a nan Kano. To amma fa duk da wannan hali da ake ciki na rana zafi inuwa ƙuna, har da tsadar man fetur da ƙarancinsa na ci gaba da ta'azzara a nan Kano. Zancen nan da nake da ku dai a daidai lokacin da ake cikin wannan yanayi, kwatsam kuma sai ga wata sanarwa da ƙungiyar dillalai ta ƙasa ta fitar cewar a rufe dukkanin gidajen mai. To wai shin yaya za a yi ne kenan? Ga zafin canjin kuɗi ga kuma zafin rashin mai. To da alama nan gaba kaɗan al'umma za su fara ɗanɗana kuɗarsu da kuma tafiya ƙafa, domin ku duk mai abin hawa zai iya ajiyewa, domin ku babu kuɗin da zaka sai mai sannan kuma babu man. Sai dai muna tsaka da haɗa wannan rahoto, sai wannan ƙungiya ta ba da sanarwar janyewar wancan umarni da ta bayar a baya. To amma dai wakiliyarmu Bara'atu Idris Garkuwa wacce ta zagaya gidajen man Ta iske tarin mutane akan layi, ta kuma zanta da su don jin shin yaman yake a daidai wannan lokaci.
Gaskiya da shan mai muna shan wahala sosai akan mai. Haka mu yi samu ko mu zo ƙarfe 6 za mu bago nan ba sai misalin 12 ko 1 ma sannan za mu samu mai.
Kuma akalla tsadar da take ciki nan zaka samu 210, wani nan zaka samu 370, 350. To wani zuban mu an baka wasa ba, in ka sha man 370 ba za ma ka samu yadda zaka kamar da ma balas da ma abin da zaka samu ka taimaka iyalinka ba.
To Allah Ubangiji ya ba mu mafita. Yanzu kuma sai asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, inda mahaifin jaririn nan da ake zargi sakacin likitocin ne ya haifar masa da riɓewar hannu, mai suna Umar Shamsu, wato dai mahaifin jaririn ya sake shigowa filin Inda Ranka a karo na biyu, kuma ya ce yaron a yanzu haka yana ƙarƙashin kulawa na asibitin na koyarwa na Malam Aminu Kano tun lokacin da wancan ibtila'i ya faru. Amma a cewarsa wata sabuwa fa ta taso, domin ku sun gano wanda ya yi wa wannan jariri nasu aika-aika ba likita ba ne, ɗalibi ne mai neman ƙwarewa. Wato dai irin ɗaliban jami'an nan da ke zuwa asibitin domin koyar aiki. Inda mahaifin wannan yaro ya zargi cewar asibitin sun yi wasa da rayuwar jaririnsa, domin ko bai kamata a ba wa ɗalibi mai neman ƙwarewa iwa yaron nasu aiki ba. Inda ya ce wannan shine ammal aba'isin abin da ya jefa su a cikin wannan tashin hankali, ya ce kuma babu shakka za su bibiyi haƙoƙinsu.
Eh, abin da ya taso shine shi likita mun gano cewa ba likita ba ne, housemanship yake yi, kaga kamar attachment kenan. Ka bar shi ya zo ya ɗaura hannun yaro ya ɗauki jini ba tare da kulawa ta wani jagora, wani babban likita da zai ce yi kaza kakkai kaza ko yi kaza kakkai kaza ba. Ka kuma bayan ya ɗore hannun nan haka aka bar yaron nan awanni ba wanda ya je kan shi, dan an ɗauko folder yaron ba abin da aka yi masa. Eh, magana gaskiya dai yanzu babban damuwar mu shine hannun yaro ya samu lafiya, wanda ma dole ma ka bi kadin wannan abin da aka yi wa yaro.
Wakiliyar Zinira Garba Baban Ladi ta yi tattaki har zuwa asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, har ma ta samu ganawa da jami'ar hulɗa da jama'a ta wannan asibiti, Hajiya Hauwa Abdullahi, wacce ta shaida mata cewar ai asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano sunan ya ci, suna koyarwa ne, don haka sai da ɗan koyo gwani yake amsa sunansa. Ta kuma ce har yanzu wannan yaro yana ƙarƙashin kulawarsu, amma bata bari mun naɗi muryarta ba. Sai dai a ra'ayin 'yan gwagwarmaya irin su Kwamar Bello Basi Fagge, ya ce shi a nan wajen kamata ya mahaifin wannan yaro ya haƙuri, kasancewar tunda wannan yaro yana ƙarƙashin kulawar likitoci kuma suna kula da shi kyauta, bai kamata ya kuma yin wani tsokaci ba. Kuma ya ce batun da asibitin suka bayar wannan dai bai kamata su faɗa hakan ba. Ga dai ra'ayin Bello Basi Fagge.
Kamata a ce an furta ta ba a daidai wannan lokaci. In kai la'akari da irin halin da shi wannan yaro ya tsinci kansa a ciki, sai dai ka ce a ayyuka sun musu yawa. Idan mutum bai yi abin da ya kamata ba wajen gudanar da aiki, zai iya samun kansa a cikin wannan ruɗani. To kamata ya ta ɓangaren su iyayen a zuba ido a ga menene zai faru. Inda da akwai wata matsala sai a fito a nuna yatsa, amma tun da babu wata matsala, ina ganin cewa abu ne mawuyaci a ce an yi wannan abin bisa doro na ganganci.
Kwamar Bello Basi Fagge kenan, ma ji magani wai an binne tsohuwa da ranta. Ba sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To marabanku, yanzu kuma sai mai sauraro ya gyara zama domin jin labarin 'yar albarka, wato Fatima Bashir Khalil, shahararriya a dandalin sada zumunta, wacce ake zargin ta yi aure, amma tun kafin a ci Talata da Laraba gayyar ta kusa watsewa. Saboda makon da ya gabata ne lokacin birthday ɗin ta zo, ko mako 2 kenan da yin aurenta. Tun da fara da albarka wacce ta fice a shafin sada zumunta, sai ta nemi mijin nata da ya ajiye mata cash domin dai aje a bikin birthday. Inda shi kuma ice wannan fa lokaci ne na cashless, babu kuɗi a hannunsa, don haka ya ce ta haƙuri. Abinka da ƙuruci dangin hauka, nan fa ta tayar da sababi, har ta kai ta buɗe firinji ta ɗebi ƙanƙarar ruwa ta kuza masa aka, nan take yanke jiki ya faɗi ya suma. Bai tashi farkawa ba sai ganin sai a gadon asibiti. Hakan ne sanya ya karanta a gaban kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a post office ƙarƙashin mai shari'a Malam Adam, inda kuma ake tuhumarta da cin zarafi da cin amana da kuma tada zaune tsaye. Bayan da aka karanta mata tuhumar da ake mata, ta musanta, inda ta ce ba fa ruwan zafi ta kuza wa mijin nata ba, a'a ruwa ne normal ba na kankara ba. Lauyansa barista Badamasi Suleiman Gando ya bayyana wa kotu cewar wanda yake karewa ya kashe mata kuɗi kimanin naira miliyan 10 kafin dai ta amince ta aure shi tun lokacin da suna soyayya tare da tsinkar kuɗi.
Har ma ta ce sai ya saya mata mota ƙirar Anaconda, duk kuwa sai da ya amince da waɗannan sharuɗa nata kafin ta yarda ta aure shi. Saboda kyan dirinta ga wushirya, sannan ga ta zankaɗe ɗiya fara ƙal. Da ƙarshe dai kotun ta sanya ta a hannun beli, saboda kotun ta ce auren su yana nan domin ko bai saki matar tasa ba. Ta kuma ɗage zuwa ranar 2 ga watan 3 domin dai ci gaba da sauraron wannan shari'a. Daga nan ne wannan miji ya sanya matarsa a gaban mota suka koma gida. Ka ji abinka da soyayya. Ta wannan kenan. To ita ma dai kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a shari'ar Hizba ta yanke wani matashin mai kilago hukuncin ɗaurin watanni 6 har sau biyu ko kuma taron naira 30,000 30,000 bisa samunsa da laifin cinikayyar ƙwayoyi da kuma samunsa da ɗan buda. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labari.
Tun da fara da 'yan sanda ne so gurfanar da matashin mai suna Abdullahi Ashiru bisa kunshin tumar samunsa da mummunan makami tare da busasshen ganye wato na wiwi. Kuma bayan karanto masa kunshin tumar nan take amsa laifinsa. Ana da zarginsa da hada-hadar wiwi a cikin wani kududdufi, kuma aka same shi da wani ɗan buda wanda ake zargin yana aikata ta'asa da shi. Bayan amsawar tasa, kotun ƙarshen jagorancin mai shari'a Santani Musa na Hausawa ta yanke masa hukuncin ɗaurin wata 6 ko tare naira 30,000 a laifin samunsa da makami. Aka kuma zai sake kwashe wata 6 ko tare naira 30,000 a laifin samunsa da kayan maye.
To an gaida Baka Noma, Allah ya sanya mu dace. A nan kuma mai taimakawa gwamnan Kano na musamman kan makarantun kiwon lafiya a nan jihar Kano, wato Honorable Awwal Yola, ya ce suna ci gaba da kai ziyara aiki zuwa irin waɗannan makarantu a nan Kano na kiwon lafiya. Kuma matuƙar suka ci karo da wani abu wanda ya saba lamba, to babu shakka za su ɗauki mataki a kai.
Nauyi ne wanda Allah ya ɗora mai girma gwamna al'ummar Kano suka ɗora masa, mu kuma ya kira mu tashi sauƙi wannan nauyin da Allah ya ɗora masa da kuma al'ummar Kano suka ɗora masa. To babu gudu babu ja da baya, kuma duk wanda ya yi wallahi ba za mu saurara masa ba kowa ne kan makarantun nan kuma na illegal. Kwanan nan muna dab da fitar da dukkanin list ɗin da muka tantance suna makarantun, duk kuma wanda muka ga ya ci gaba da wani abu to zai fuskanci hukunci mai tsanani.
To wannan kenan, Allah sanya mu dace. Da safiyar yau ne 'yan kasuwar 'yan magani a nan Kano suka yi wani taron gaggawa a can Malam Ƙato kusa da kasuwar tasu ta 'yan magani, wato dai daura da kasuwar Singa a nan Kano. Taron dai ya mayar da hankali ne kan batun komawar 'yan kasuwar 'yan magani can kasuwar Ɗangoro da gwamnati sanya ranar 10 ga wannan wata domin dai tarewa a wannan kasuwa. A yayin wannan taro dai an jiyo shugabannin 'yan kasuwar na magani a wannan lokaci na haƙurƙurtar da ƙananan 'yan kasuwar kan batun tarewa a wannan kasuwa. Musubawu Haya da ke matsayin jagora kan tashin hankalin da 'yan kasuwar 'yan magani za su iya tsince kansu a ciki matuƙar aka tilasta musu komawa wannan kasuwa ta Ɗangoro ba tare da cikakken shiri ko kintsi ba.
Wani hali muka tsinci kanmu a ciki na ni'yasu, mun rasa mafita. Saboda haka muka kira 'yan uwarmu a halin da ake ciki, suka wakilta mu mu dan bibbi wasu matakai. Mun san kuma gwamnati mai tausayin talakawa ce, za ta tausaya mana. Mun faɗa mata halin da za mu tsinci kanmu. Jama'a da suka taru a gurin nan kai akalla 5,000 zuwa sama, dan mu samu a ƙara lokaci, waɗanda ba su samu guri ba su samu.
Su ma dai sauran 'yan kasuwar magani da suka halarci wannan taro sun ba wa gwamnati shawara tare da kira kan a kawo musu agaji. To wannan kenan. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Usman Muhammad. Usman Muhammad dai yana fama da lalura har ta kai za a yi masa aiki a asibitin ƙwararru na Murtala. Kuma likitoci suka ce sai ya nemo naira 30,000 sakamakon lalura da yake fama da ita a ciki. Da aka yi shigo da takardarsa, ina roƙon ku ya bayan Allah da a taimaka masa da wannan kuɗi naira 30,000. Sai kuma takarda ta Sunusi Mudansir, ya shigo da takardarsa daga asibitin ƙashi na Dala, inda yake neman ya bayan Allah ku taimaka masa da naira 430,000 a matsayin kuɗin da za a ci gaba da kula da lafiyarsa a wannan asibiti na ƙashi na Dala. Sannan kuma filin Inda Ranka ya karɓi takardar wata ɗaliba da ke shekarar ƙarshe a kwalejin kiwon lafiya da ke nan Kano. Wannan ɗaliba dai tana neman bayan Allah da ku taimaka mata da sauran kuɗin registration naira 100,000 domin dai ta samu ta kammala wannan karatu na talami lafiya domin a amfanin rayuwarta. ‘Yan uwanta sun ce ba su da hali kasancewar yau kusan shekara 4 kenan ana biya mata. Don haka sun ce ƙarfin su ya ƙare, ta shigo da takardarta tana roƙon ku ya bayan Allah da a taimaka. Baki ɗaya kuma abin da ya sauka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Amin Abdu Baka Noma Zinira Garba Baban Ladi, Abraman Ado Baba da Abraman Hamisu na Madina suka sarrafa na'ura don sadan da ku, ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.